Dukiyar Marayu kashi na huɗu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Yau an yi sati 2 da rasuwar Alhaji Zubairu. Tun ranar da 'yan sanda suka zo ba su kuma dawowa ba. Hakan bai dama Hajiya Amina ba, domin ta bari da Allah. Usman ne kwance a ɗakin shi yana hawaye tare da tunani yadda za su kasance, domin komai Alhaji Junaidu ya handami ya yi bake-bake, sai cin kuɗin shi yake kamar bai damu da mutuwan ba. Tsaki yayi tare da ci da leɓe. A daidai lokacin Hajiya Amina ta shigo ta riske shi cikin wannan halin, ta ƙura mai ido kamar an ce ya ɗago ya ganta, ya yi saurin goge hawayen, amma ya makara dan ta gani. Ta kalle shi ta ce, "Usi, wai me kake yi haka ne? Me damuwanka?" Eh, ɗan murmushin da ya fi kuka ciwo ya ce, "Babu komai, momi." Ta ƙura mai ido ta ce, "Haba Usi, mai za ka ɓoye min? Ni ce fa na haife ka, har akwai abin da za ka ɓoye min?" Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Momi, ina tuna daɗi ne, ina tuna shi, shi ke sa ni kuka." Ita ma idan nata ya ciko da kwalla ta ce, "Babana, addu'a za ka dinga yi mai domin shi yake buƙata. Idan kana kuka hankalinka, wato hankalinka zai dinga tashi. Ka zamo mai juriya, ka ji babana?" Ya ce, "Eh momi." Ta ce, "Ya kamata ka koma school fa, abubuwa da dama suna wuce ka." Ya ce, "Shikenan momi, gobe zan fara zuwa." Ta yi murmushi ta fita ɗakin ta, ta nufa ta ga Rama a kwance tana bacci. Ta yi ɗan murmushi, ita ma ta kwanta ta bayanta. Washe gari Hajiya Amina ta shirya Rama don zuwa makaranta. Ta yi ma school ɗinsu waya a zuwa ɗauke ta, za ta fara zuwa yau. Haka ko aka yi. Abba kuma bai fi kwana 7 su fara waye ba a lokacin da Usman ya fito za shi school. Awal yaron Alhaji Junaid ya fito ya kalli Usman, ya mishi wani irin kallo na raini wayau, ya ce, "Ina son key ɗin mota ɗan hannunka domin da shi nake son fita." Usman ya yi banza da shi, ya buɗe ƙofa ya shiga. Awal ya ce gab da shi, ya janyo shi waje yana huci yana faɗin, "Kai dan uwarka, har ina magana kana banza da ni? Wallahi sai in sa baba ya kore ku, dan matsiyata." Usman ya ɗaga hannu zai kai mishi duka. Hajiya Amina ta ce, "Kai Usi, kul, kar ka kuskura." A daidai lokacin suka ji muryar Safiya na faɗa, "Ai da baki hana shi ba, da kin bar shi. Wallahi da ka san kaya kuskure, idan kana cin aya to ka kiyaye ta shuri. Muddin ka sa hannu ka bigi ɗana, wallahi sai na yi maganin ka, domin na ga baka da kunya." Hajiya Amina ta ce, "Haba Safiya, ai abin ba na zafi. Dalla min shiru munafuka, ba duk ke kike zuga shi ba yake iskancin da ya ga dama ba." Usman zuciya ta kawo mai iya wuya ya ce, "Ta zuga ni ɗin me zaki? Na lura ba ki san kai." Usman, yi min shiru kafin in saba maka. Sa'ar ka ce da zaka dinga faɗa mata magana? Ya yi shiru ya shige cikin mota ya fita ya bar gidan. Safiya ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, har da wani wallahi sai ta sa sun bar gidan. Da Alhaji Junaidu ya dawo ta sanar mai, ya je ɗakin Usman ya same shi a lokacin ya fito daga wanka. Sai ya ji yayi an bugo mai ƙofar, ya tsaya yana kallon da mamaki. Ganin Alhaji Junaidu ne na wuci, jin saukan mari har biyu yayi a fuskan shi, yayi sauri ya riƙe wajen tare da wasu zafafan hawaye da ke zubo mishi. Ya ce, "Maza ka bani key ɗin motocinka yanzu ɗin nan." Usman ya tsaya muna kallon cikin mamaki ya ce, "Ba da kai nake ba." A daidai lokacin Hajiya Amina ta shigo ɗakin ta iske su cirko cirko a tsaye. Alhaji Junaidu ya ɗaura fuska yana huci ya ce, "Na ce ka ban key ɗin motocinka duka." Hajiya Amina ta ce, "Usman, ba magana ake maka ba?" Da mamaki yake kallon maman nashi, ya buɗe baki zai yi magana, ta ɗaga mai hannu alaman ya shiru, ta kuma umartan shi da ya ɗauko key ɗin motan ya bashi. Wardrobe ɗin shi ya buɗe ya ɗauko key ɗin mota har biyu ya bashi, sannan ya fita ya bar ɗakin. Usman ya ce, "Momi, me yasa saki min haka? Ki sai in bashi keys ɗin motoci na akan wani dalili momi?" Ya fashe da kuka, ita ma dai hawayen take yi. Ta maso kusa da ɗan nata ta ce, "Babana, ka yi haƙuri don Allah, ban so kana sa wannan abin a ranka. Me dan an amsa keys ɗin mota?" Ya ce, "Momi, nawa ne fa, daɗi ya sai min." Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, to yanzu ina daɗi ɗin?" Wani hawaye ya zubo mishi mai zafi, ya rungumi maman nashi yana faɗin, "Momi, zan ɗauki komai a kaina amma ba zan ɗauka a kanku ba. Momi, ba zan iya bari a ci zarafin ku ba." Tana shafa mai baya tana rarrashin shi kamar wani ƙaramin yaro. Ta ce, "Babana, ka yi haƙuri, komai ya yi tsanani maganin shi Allah." A daidai lokacin Abba shi ma ya shigo ɗakin, ran shi a ɓace, ganin abin da ke faruwa ya sa ya turus yana kallo ya ce, "Momi, mai ya same shi?" Ta ce, "Babu komai, daga ina kake?" Ya ce, "Momi, kawu ya amsan min key ɗin mota, wai daga yau.
Mun daina hawa kenan. Gaskiya momi, ni ba zan yarda ba wallahi, har da mari na dan na hana shi, shine ya fiske. Ran Hajiya Amina ya ɓaci, amma sai ta danne dan kar yaran nata su gane, musamman Abba ba shi da haƙuri. Ta ce, "Zo nan." Abba ya matso kusa da ita, ta ce, "Daga yau ban so in kuma ji kayi magana akan motanka, ka ji ni ko?" Ya yi shiru can ya ce, "Haba momi, akan me? Ba fa shi ya sai min ba." Usman ya ce, "Ni ma ya to," ya ce, "Ni ma haka na gani, ni duka nawa keys ɗin motan ya amsan min." Abba ya ce, "What?" Ran shi ya ɓaci, ya fita da sauri ya bar ɗakin gadon. Haka ya sa Hajiya Amina ta rufa mai baya, Usman shi ma ya rufa musu baya. Da sauri tana kira Abba, Abba, amma ya ɓace mata, ba ta ganin shi ba. Kai tsaye ɗakin Alhaji Junaidu ya shiga, amma baya ciki. Ya yi tsaki ya fito, suka haɗu da Safiya a ƙofa. Ta tsaya tana kallon shi lalo, ta ce, "Lafiya? Ko dai wani mugun abun kasa a ɗaki? Ina magana ka kafe ni da ido kamar tsohon munafiki." Ya ɗaga baki zai magana, a daidai lokacin Hajiya Amina da Usman suka ƙaraso. Ta ce, "Kai Abba, ba kiranka nake ba." Ya ce, "Momi, wallahi ni ya mai shiru kafin in saba maka, maza ka zo ka wuce ɗaki." Ganin ran maman nashi ya ɓaci ya sa ya bar ɗakin da sauri. Safiya ta fara masifa tana faɗin mugayen maganganu akan Hajiya Amina da 'ya'yanta. Ina sau da ita ma ta fito ta taya Safiyan suna ta yi. Ita dai Hajiya Amina wucewa ta yi ta bar wajen. Hajiya Amina sun koma kamar masu aiki a gidan, sai abin da Safiya ta ce ake, har Inna Saude tsoron Safiya take yi. Ga Hajiya Amina ta hana 'ya'yanta magana. Abba ne mai zuciya, shi ma ya taɓa tunkarar Alhaji ne da akan ya ba su dukiyarsu, ya ce ai ba su da wani kuɗi a wajen shi. Abba ya ji haushin magana, ya ce zai kai shi kotu. Ya ce in ma ya kai shi babu abin da zai faru domin ina da kuɗi, gwara ma ku zauna ku ci arziki. Haka suka ci gaba da zama abin tausayi. Usman ya fito za shi makaranta, ya nufi ɗakin mahaifiyar shi, ya same ta, ya ga ta yi takumi, ga Rama kusa da ita tana kallo. Ya yi sallama, ta amsa cikin sanyin murya. Ya nemi waje ya zauna. Ta ce, "Babana, har ka shirya?" Ya ce, "Eh momi, ina kwana?" Ta amsa da lafiya. Sannan ya ce, "Momi, wai me yake damun ki kwana biyu? Na ga dukkin rami kuma yake ta yawan tunani." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Babu komai, ka tafi makaranta kar ka yi latti." Ya ce, "Rama, mai ya hana ki zuwa school yau?" Ta ce, "Ba a biya min school fees ba." Ya yi ɗan jim kafin ya fita daga ɗakin, gaba ɗaya ya fita cikin hayyacin shi. Tabbas ya kamata a ce ya san abin yi. Yanzu abin har ya kai da haka, abin da bai taɓa faruwa da su ba, wai a ce yau kanwar shi tana gida saboda bata biya kuɗin makaranta ba. Wani hawaye mai zafi ya zubo mishi da ya tuna mahaifinsu a lokacin yana raye yana biya musu school fees na shekara ne. Ya dai yanke shawaran in ya dawo zai samu Alhaji Junaidu ya yi mishi magana akan a biya mata kuɗin makaranta. Shi ma yanzu komai momi take bashi, har ta kuɗin mota. Wani zubin yakan mata ƙarya ya ce yana da kuɗi, sai ya taka kafa domin yana tausaya mata. Ga Abba kullum tana bashi kuɗin mota domin sun fara WAEC. Safiya da Alhaji Junaidu na zaune a falo suna fira cike da jin daɗi, suna shan fruit. Safiya ta ce, "Wallahi Junaidu, jina nake kamar ina aljanna, amma da muna zaune cikin kunci da bakin cikin rayuwa." Ya dariya ce, "Wallahi Safiya, baki da dama." Inna Saude ta shigo da sallama. Junaidu ya amsa, Safiya ta ɗaura fuska. Inna Saude ta ce, "Sannu da hutawa Hajiya." Safiya ta amsa a daƙile, sannan ta ce mata, "Me kuma yanzu?" Inna Saude ta rasa abin cewa, duk ta ruɗe ganin kalan kallon da Safiya ke mata, amma sai ta ɗan daure ta ce, "Hajiya, dama ina son kuɗi ne, gobe ina so in je in yi kitso, kaina duk ya dame ni." Alhaji ne da ya ce, "Haba inna, ki rasa lokacin da zaki zo tambayan kuɗi sai da daddare muna hutawa?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, na ga Hajiyan tun ɗazu bata fito ba ne shi yasa." Safiya ta yi tsaki ta ce, "To na ji, gobe sai ki tuna min in baki." A daidai lokacin Usman ya shigo falon ya ce, "Sannunku da hutawa." Dukansu babu wanda ya amsa, mai hakan bai dame shi ba dan ya saba da hakan. Ya nemi waje ya zauna, sannan ya ce, "Kawu, dama ina so yi maka magana akan Rama game da kuɗin makarantar ta." Safiya ta yi carab ta ce, "To mai kake so a yi mata?" Ya ce, "Ina so a biya mata ne." Safiya ta ce, Babu wanda zai biya mata, ai ba dole ba ne bokan ta zauna a gida." Inna Saude ta ce, "Hajiya, kin yi daidai, ni ma dai na ga in banda iya yi irin nasu, mu da ba mu yi bokon ba mai ya same mu, in bar da asaran kuɗi da ake yi, gashi bokon koya ma yara rashin kunya ake da iskanci. Inda ba da rashin kunya ba har Usman zai zo ya sami wannan yaron ya ce a biya ma Rama kuɗin makaranta saboda shi ba shi da tarbiyya?" Ran Usman ya ɓaci sosai, idan shi ya ja. Shi dai Alhaji Junaidu bai ce komai ba domin gimbiyar shi ta gama magana, domin duk abin da ta ce shi ake yi. Usman ya ce, "Zan tuna."
Wato zan tunashar da ku akan wani abu. Kun san dai wannan kuɗin da kuke yin abin da kuke so namu ne, kuma mu ma za mu iya riƙe dukiyarmu. Ina ga lokaci ya da za ku ba mu komai namu. In na Sauri ta rabka salati tare da faɗin, lallai uwarku ta zuge ku har za ka iya kallo inda mu kai mana wannan magana. To barkaci, ko ubanka Zubairu yanzu zai dawo duniya bai isa ya musu akan abin da na ce ba, balle uwarka da ke zuga ka. Ran Usman ya ƙara ɓaci ya ce, ai shi zai iya jin maganan ki, amma ban da litin da ke ba kowa. Jin saukan Mariya har guda biyu da ke ya dafa fuska ya ga momi ce ranta a ɓace, ta ce, irin tarbiyyar da na ma kenan, a ina ka koyi irin wannan banzan halin har za ka tsaya babba na faɗa kana faɗa? Yau da mahaifinka na raye ya ji wannan abin da kai, ban san yadda zai ji ba. Maza ka bata haƙuri, mutumin banza kawai. Ya ce ki yi haƙuri, ya juya bar ɗakin. Safiya ta ce, kun ga munafinci, ta gama zuge shi ya mana rashin mutunci, yanzu kuma ta nuna babu ruwanta. Inna Saude ta ce, bar ma kira ni, wani irin makirci ne ban sani ba, ki ganta sumi sumi kamar mutuniyar kirki. Alhaji ne da ya gyara murya ya ce, tabbas Amina, yau kin nuna mana matsayinmu. Dama irin tarbiyyar da kike koya ma 'ya'yanki kenan. To daga yau dukan su kar su ƙara zuwa bokon, domin babu wanda zan ƙara biya ma ko sisi ba, domin na ga kaman ana ƙara koya musu fitsara a can. Ita dai shiru ta musu tana jin su kawai, ganin ba su da niyyar daina maganganun yasa ta bar wajen. Hakan ya ɓata musu rai, ganin ba ta tanka musu ba. Suka yi ta bambamin bala'i. Hajiya Amina ɗakin Usman ta nufa, ta iske shi yana rera kuka. Duk sai ta ji babu daɗi, amma hakan da ta yi shine daidai. Ta matsa kusa da shi ta riko hannun shi ta ce, haɓa babana, kuka bai kamace ka ba. Ya ce, momi, in bai yi kuka ba mai zan yi? Sun mamaye mana dukiyarmu. Momi, kin hana mu magana. Momi, why? A lokacin Abba ya shigo ya tsaya yana kallon su, bai ce komai ba, ya nemi gefe ya zauna. Hajiya Amina ta ce, barka ji dalili na babana. Ka san irin dukiyar da mahaifinku ya mallaka ba na wasa ba ne, badda kadarori da yake da shi, wanda a yanzu komai na hannun kawunku Junaidu. Idan muka ce za mu yi rigima da shi, ina muka ga kuɗin da za mu yi shari'a da shi? Ka san yanzu ƙasar nan sai kana da shi. In ma na ce zan yi shari'ar, ɗan kuɗin da nake da shi duk shi zan bayar, daga ƙarshe mu zo ba mu yi nasara ba, kaga mun tashi a tutar babu. Sai yasa a koda yaushe nake hana ku magana. Dukansu suka yi shiru suna sauraron ta. Tabbas abin da momi ta faɗa gaskiya ne, ba su da kuɗin da za su yi shari'a da shi, domin kuɗinka shine gaskiyarka a wannan lokaci. Abba ya ce, momi, to yanzu me abin yi? Ta yi shiru kamar tana nazari, can ta ce, babu wani abun yi. Ya ce, haka za mu zauna mu zama bayi? Momi ta ce, a'a Abba, ka daina faɗin haka. Ni dai abin da nake so da ku, komai za su yi muku kar ku tanka su sai a sannan. Usman ya iya magana ya ce, to momi, ya za mu yi da kuɗin makarantar yanzu? Ta ce, kar ka damu babana, gobe za ni banki, ina da wasu kuɗi sai in biya ma Rama, insha Allah komai zai yi daidai. Dukansu suka yi shiru, kukan Rama ne yasa suka zabura da sauri suka yi wajen. Ganin Awal suka yi yana ta jibganta da bulala, daga ganin yana yin shi ya sha wani abu. Da sauri Abba ya karasa ya ture shi ya ƙasa yana tangal-tangal, ya kai mai duka a wajen hanci, aiko jini ya fara zuba. Alhaji Junaidu ya fito ya ga Awwal hancin shi na jini, ga Abba yana tsaye kusa da shi yana muzurai, bai tsaya wani tambaya bayan wanke Abba da mari har biyu tare da faɗin ya bar gidan tun da ba shi da mutunci. Hajiya Amina ranta ya ɓaci sosai ta ce, haba Junaidu, ai sai ka yi tambaya ka ji mai ya faru, sannan da kake faɗin ya bar gidan nan ina kake so ya je? Ya ce duk gidan uban da za shi shi ya sani, amma ba zai zauna a nan ba. Ranta ya kuma ɓaci ta ce babu inda za shi. Ta ja hannun Abba da Rama suka bar wajen. Usman shi ma bi su. Tun daga ranar aka daina ba Hajiya Amina da yaranta abinci a gidan, sai dai su siyo ko su dafa. Komai Hajiya Amina ke ma 'ya'yanta, biyan kuɗin makaranta da sauransu. Gashi Abba shi ma ya samu admission a Bayero, shi ma tare da taimakon abokin shi Nasir ya kammala komai. Hajiya Amina na da gida biyu, ta sai da ɗayan domin kuɗinta na banki sun ƙare. Haka suke rayuwa cikin tsanani da maneji. Su kuma su Alhaji ne da ana cikin daula da jin daɗin rayuwa. Safiya take shuka tsiyarta yadda ta ga dama, duk abin da ta faɗa ya zauna har Junaidu tsoronta yake. Bayan shekara 10 Safiya ce zaune a cikin falo an sha ado, ga hannayenta an zuba zobunan zinari a kai, tana shan askirim tana lumshe ido.
Ta ji ƙaran kaman ana knocking, ta ƙwala ma Inna Saude kira. Ta fito jiki na rawa tana faɗin, "Ran ke daɗe, gani." Ta ce, "Ki buɗe ƙofa." Ta tashi jiki na ɓari ta nufi ƙofa ta buɗe. Wata mata ce, kana ganin ta kasan 'yar duniya ce, an sha bleaching, tana taunan cingam, tana turo baki. Ta kalli Inna Saude ta ce, "Safiya na nan?" Ta ce, "Eh, shigo." Ta shigo, ta hango Safiya a zaune, ta ce, "Ƙawata Safiya." Da sauri ta je ta rungume tana murna. Ta ce, "Zainab, anya ke ce kuwa?" Wanda aka kira da Zainab ta yi fari da ido tare da faɗin, "Ni ce mana ƙawata." Suka kwashe da dariya, sannan ta ja ta suka zauna. Ta umarci Inna Saude da ta kira Rama ta kawo ma ƙawarta drinks. Haka ko aka yi. Ta fito cikin wata atamfa duk ta koɗe, ta ji jiki, hannunta ɗauke da tire na kayan ciye-ciye, ta ajiye akan center table, sannan ta gaida bakuwar wanda ta kafe ta da ido, ta amsa ciki-ciki. Rama ta bar falon. Zainab ta kalli Safiya ta ce, "Ke ƙawata, ina kika samu wannan kyakkyawar yarinyar kika ajiye a gida?" Safiya ta yi ɗan murmushi ta ce, "'Yar ƙanin shi ce." Zainab ta ce, "Oho, amma yarinyar akwai kyau, kamar ita ta yi kanta. Wannan dama ki haɗa ta da Awwal, kin ga tuwo na mai na hala in kika mai aure ya daina shaye-shaye da yake yi." Safiya ta ce, "Kai ƙawata, wallahi kina da ja, sai yasa nake son ki wallahi." Nan da nan dai suka ci gaba da fira irin ta 'yan duniya. Daga ƙarshe suka yi sallama. Hajiya Amina zaune a ɗakin ta, Dr. Rami, ɗakin ko gado babu dan ta saida shi, abinci ma da ƙyar suke samu yanzu. Usman ya shigo tare da sallama, ta amsa ta ce, "Babana an dawo?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Yau an dace kuwa?" Ya ce, "Wallahi a'a, ni na magaji yanzu, babu mai baka aiki sai kana da hanya. Wannan wani irin rayuwa ne, in kai ba wani ba ne babu mai taimakon ka." Hajiya Amina ta yi shiru ta ce, "Allah yana tare da mu, ka ci gaba da nema, insha Allah za a dace." Ya ce, "To shi kenan." Ya ce, "Ina Abba, bai dawo ba ne?" Ta ce, "Eh, ka san Aliyu ya yi tafiya, shi yasa yake kai dare yanzu." Aliyu wani mai shagon sai da waya ne ya ɗauki Abba aiki yake taya shi zama. Rama ta shigo da sallama suka amsa. Usman ya ce, "Momi, Rama fa an isa aure." Ta turo baki ta ce, "Momi, ki ce mai ya daina, bana so." Hajiya Amina ta yi dariya ta ce, "Kun fi kusa suna haka." Sai ga Safiya da Inna Saude sun shigo ɗakin, ko sallama babu. Safiya ta bi ɗakin da kallo tana yamutsa fuska, sannan ta kalli Usman da Rama ta ce, "Ku ba mu waje, kun kafe mutane da ido." Suka tashi suka fita, sannan Safiya ta zauna a ƙasan kafet ɗin ɗakin ta ce, "Kina mamakin gani na a ɗakin ki ko? To da alheri na zo miki." Hajiya Amina ta ce, "To ina jin ki." Ta ce, "Ina son a ɗaura ma Awwal Rama." Hajiya Amina ta ce, "Wani Awwal ɗin?" Inna Saude ta yi carab ta ce, "Wanda kika sani, kuma ba yardanki muke so ba, dama dai mun ce bari mu sanar miki ne don kokin ki kokin so sai an yi auren nan." Hajiya Amina dai shiru ta yi tana jin su tana kuma kallon ikon Allah yadda ta ga suna ta zaƙewa. Ita dai bata ce komai ba, amma suna ta sarfafa magana. Inna Saude ta ce, "Ana miki magana kin yi wani shiru, kin mai da mutane mahaukata kenan ko? Gwara ma ki yarda ki ci arziki." Safiya ta ce, "Ƙyale ta, kar Allah ya sa mata yarda, tunda na yanke hukunci ai shi kenan." Inna Saude ta ce, "Haka ne Hajiya, in dai ana so a zauna lafiya to a bai umarninki a huta a bijire miki a ci jiki." Safiya ta yi ɗan dariyan yaƙe ta fita daga ɗakin. Inna Saude ta rufa mata baya. Hajiya Amina ta zabga uban tagumi tare da tunani, yau na ga ƙarfin hali, shin wai mai mutanen nan suke nufi da mu? Abba ne ya shigo ɗakin ya sallama amma bata ji ba sai da ya taɓa ta ta yi firgit ya ce, "Haba momi, wannan wani irin tunani ne haka momi? Dan Allah ki cire komai a ranki, ki daina wannan tunanin." Ta yi ɗan murmushin yaƙi ta ce, "Abba, har ka dawo?" Ya ce, "Eh, ina su Rama?" Ta ce, "Suna waje." Kafin ya yi magana suka shigo. Da sauri Rama ta nufe shi tana faɗin, "Yawa yaya Abba, dama kai nake jira ka dawo." Ya ce, "To gani." Ta ce, "Yaya Abba, an samu kuɗin wayar ɗin nawa?" Ya yi shiru bai bata amsa ba, duk ya shiga damuwa. Ganin bai bata amsa ba yasa ta ce, "Yaya Abba, kar ka sa kanka cikin damuwa, Allah zai kawo yadda za a yi." Ta ce, "Haka ne kanwata." Ya ɗauko wani leda a aljihun shi ya miƙa ma Hajiya Amina ya ce, "Momi, ga balango na so mu ɗan taɓa." Ta ce, "Abba, har nama kake siya, ka san halin da ake ciki?" Ya ɗan murmushi ya ce, "Momi, na 200 ne fa, shi ma na ga mun daɗe ba mu ci nama ba, shi yasa." Ta ce, "To Allah ya albarka." Ta buɗe ta ba kowa yanka biyu, ita ta ci ɗaya. Suka ɗan taɓa fira kaɗan sannan ta ce su je su kwanta. Har Usman ya fita ya dawo ta ce, "Lafiya babana?" Ya ce, "Eh momi, dama ina so in ji abin da su inna suka ce miki ɗazu ne, dan na san ba alkhairi ya kawo su ba."
Ta ce, "Ka je ka kwanta, da safe ma yi magana." Ya ce, "To." Sannan ya fita. Cikin dare suka ji ana buga ƙofar gidan da ƙarfi kamar za a ɓalla. Dukansu suka fito a tsorace. Mai gadi ya buɗe gidan, sojoji suka gani suna ta mazurai. Alhaji ne da ya ce, "Lafiya, mai ya faru?" Suka daka mai tsawa suka ce, "Ina Awwal?" Ya ce, "Wallahi yau bai dawo gida ba." Suka ce, "Okay." Suka juya suka bar gidan. Washe gari da safe sai ga Awwal ɗin ya shigo gidan, duk ya yi furu-furu kamar an jefo shi. Ɗakin shi ya faɗa. Alhaji Junaidu da Safiya suka bi suka buɗe ƙofar, suka gan shi ya ɓoye a bayan wardrobe ɗin ɗakin. Ganin iyayen shi ne yasa ya fito ya zo ya murɗa ma ƙofar ki. Safiya ta ce, "Awwal, wai lafiyanka kuwa?" Ya ce, "Sojoji sun zo nan gidan jiya, mama." Ta ce, "Eh, mai ka musu?" Ya ce, "Na shiga uku, wallahi in suka kama ni za su kashe ni, mama." Ta ce, "To mai ka musu wai?" Duk ta ruɗe. Ya ce, "Momi, wani yaro ne muka yi faɗa da shi, shine muka soka mai ƙaho, ashe yayan shi soja ne, shine suke neman mu." Safiya ta rabka sallati tare da kuka tana faɗin, "Na shiga uku, yanzu bala'in da ka ɗauko kenan, Awal, har da sojoji." Ta kalli Alhaji ne da ya yi shiru ta ce, "Junaidu, ka yi shiru ka kafe mu da ido, me abin yi?" Ya ce, "Ni kaina na rasa abin yi, sai yasa na yi shiru." Ta ce, "Yanzu gidansu yaron ya kamata mu je, dan na tabbata idan suka dawo abin ba zai yi kyau ba." Alhaji Junaidu ya ce, "Ina ne gidan yaron?" Ya musu kwatance. Safiya ta ce, "Mu je." Sannan ta ce ma Awwal kada ya fita dan kar su kama shi. Ya mata wani kallo ya ce, "Ni kin dame ni, in za ki je kawai ku wuce." Malama ta ce, "Junaidu, mu je." Gidan yaron suka nufa a ɗaurayi, ba su sha wahala ba suka gane gidan, suka shiga da sallama, aka ba su umarnin shiga. Wata mata suka gani da alama fita za ta yi, suka gaisa. Sannan Safiya ta ce, "Hajiya mai jiki? Hajiya ya mai jiki?" Matan ta ce, "Da sauƙi, yanzu ma asibiti zani wajen shi." Safiya ta yi carab ta ce, "Mu je tare sai mu ma mu duba shi." Matar ta ce, "To, amma sai dai ban shaida ku ba." Gaban Safiya ya faɗi ta ce, "Mu je asibiti sai mu yi miki bayani a can." Bayan matar ta ce to, suka fita kai tsaye asibitin Aminu Kano suka nufa. Sun ga yaron yana jin jiki domin suka sosai ne. Alhaji ne da ya fara gaida yaron, sannan Safiya. Suna ɗakin wasu maza suka shigo suka zauna. Matar ta ce, "Hajiya, ko zan san daga ina kuke?" Safiya ta ce, "Jiya da daddare muna bacci sojoji suka zo neman ɗanmu. Bayan nan lokacin da muka bincika sai muka ga ashe laifi yayi, shine muka zo ba da haƙuri da kuma duba cikin yaron." Matar da mazan da suke ɗakin suka ce, "Dama ku ne iyayen wannan ɗan iskan yaron da ya so kashe mana ɗa? To wallahi shi ma sai an yi mishi hukunci daidai da abin da ya yi." Safiya ta fara kuka tana roƙon su, amma matar nan ta yi fafir ta ƙi yarda. Alhaji ne da shi ma ya sa baki, amma sun ƙi yarda. Safiya ta ce komai ake buƙata za su biya. Suka ce ba sa so domin lafiyar ɗansu ta fi musu komai, su ma sai sun rama. Safiya ba su miliyan 1 suka watsa mata, ta ƙara ya kai 5 miliyan, shi ma matar ta ki amsa. Ɗaya daga cikin mazan da ke ɗakin ne ya ɗauka ya kalli matar ya ce, "Haba Habiba, ki haƙuri tun da sun ba da haƙuri." Shi ma da ƙyar ya shawo kanta ta ce ta haƙura, sannan suka yi godiya suka wuce. Safiya na ta masifa a mota tana zagin matar, shegiya matsiyaciya, har ana bata kuɗi tana ƙin amsa, talauci na cinta amma ta tsaya yanga. Shi dai Alhaji Junaidu tuƙi yake yi, banza da ita yayi don abubuwan Safiya sun fara isan shi. Ta kalle shi ta ce, "Kai, na ga kaman baka damu ba, ana magana kayi shiru." Ya ce, "Dakata Safiya, ni fa na gaji da halinki, haƙuri kawai nake yi, duk abin da yaron nan yayi ke ce sila." Ranta ta ji ya ɓaci ta ce, "Da kyau, har kayi ƙaurin wuyan da zaka faɗa min magana?" Ya ce, "An faɗa wallahi Safiya, aurenki babu abin da ya tsina namin sai bakin ciki." Ranta ya ɓaci ta fara bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. "Ai dole ka ce min haka tunda kaya kuɗi yanzu, kuɗin da kake takama da shi, inda ba dan nasa an kauda mai kuɗin ba da yanzu kana da a matsayin bawa." Ya waigo da sauri, wato ya waigo da sauri saura kaɗan su yi hatsari. Ya ce, "Wa kika sa a kauda, Safiya?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce mu je zuwa. Shin wa Safiya ta sa a kauda mata? Duk dai ku bi mu cikin shiri na gaba domin mu ce za ta kaya. Mun gode.